Na dawo gare ki, na dawo gare ki. Shi kuskure inda ya aka yi, to ai yafiya. Zama na tare shi ne ya fi, kar ai shariya. Inda da so ai da fifi, baya ai tariya. Hankali ya gushe, hankali ke nemo shi. Soyayya idan ta yi dashe, ƙiyayya ba ta tushe. Na dawo gare ki, na dawo gare ki, na dawo gare ki, na dawo gare ki. Neman gafara a so ba laifi ne ba, in ana son ka ka so ba hauka ne ba. Ina lallaɓa ki, ina dogare ki, in kika so sana aiki ba wani mamaki. Na dawo, na dawo, na dawo, na dawo. Na dawo gare ki, na dawo gare ki.
Wato kin san wani abu soyayya, rayuwar nan duk yadda kuka kai ga son junanku, kuna tare kuna son juna, wata rana fa sai an rabu.
To yanzu me ya kawo maganar rabuwa kuma muna zaman lafiya? Kawai ka ɗauko maganar rabuwa, gaskiya ba na so. Barka da zuwa, ina wuni?
Lafiya lau, my patient. Ya jikin naki?
Da sauƙi sosai.
Sauƙi sosai sosai? Kin tabbata?
Na tabbata.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Amin amin.
Amma me yasa ba kya bacci? Sannan me yasa kike loda wa ƙwaƙwalwarki abubuwan da suka fi ƙarfinta? Me yasa kike so ki mutu da ƙuruciyarki? Shin in tambaye ki, ke ba kya so ki zama uwa ne?
Ni ma ban sani ba. Kawai dai na ji ba na son komai kuma ba na buƙatar kowa kusa da ni.
Kin ga, ba haka za ki ce min ba. Ki sanar da ni maƙasudin abin da yake damunki. Saboda kin ga ba na so na yi magani daban cuta daban. Kin ga, please, ban tambaye ki don in sa ki damuwa ba. Kawai ina so ne in taka rawar gani gurin kawo farin ciki da walwala a cikin rayuwarki.
A halin yanzu na tsani duk wani gudunmawa da za ka bani.
No, ki ɗauke ni wanda zai taimake ki gurin raba ki da ciwon da yake damunki ba tare da danginki sun sani ba.
Idan na faɗa maka, za ka iya dawo da matacce ne ko kuma za ka iya dawo da Abdulrashid cikin rayuwata? Ka yi haƙuri, Doctor. Na gode da kulawar da kake bani na magani a matsayinka na abokin uncle ɗina. Amma kada ka ce za ka tirsasa wa kanka shiga rayuwata, domin na tabbata ba zan taɓa warkewa daga raɗaɗin da ke damuna ba har abada. Rashida! Rashida!
Rashida! Rashida! Rashida!
Sara, ina take?
Tana ciki tana zuwa. Ai na ga ma jikin nata da sauƙi, ba kamar yadda abin ya fara ba.
Uncle.
Rashida, jikin naki?
Da sauƙi, uncle, wanda yadda kake gani.
Allah ya ƙara sauƙi.
Ni kenan ba za a ambato ni cikin sunan da aka ambato ba?
Ko ba ambaci sunanka ba, ai za ka kawo kanka duba mara lafiyanka.
Da alamu dai tsoron allura kike.
Ba na tunanin ina da ƙawar da ta wuce ta a yanzu, don ba na iya tuna akwai ran da aka min har na ji zafinta.
Kada ki damu. Insha Allahu lokacin da hakan zai zama tarihi ya kusa zuwa.
Da wuya.
Me yasa ake faɗin haka, Rashida? Kin san ko ana son mara lafiya ya riƙa sa ma kansa hope? To hope is like best treatment given to a sick person. And kuma wannan hope ɗin yana da matuƙar muhimmanci saboda yana tasiri gurin mara lafiya ya sa shi a cikin zuciyarsa.
Kana tunanin akwai maganin da ya kai Abdulrashid?
Rashida, da ni da ke muka yi wannan maganan kan cewa ba za ki sake magana akan Abdulrashid ba. Me yasa?
Ka yi haƙuri. Ba ni nake magana ba, magana ce take ba kanta umarni. Idan ni ina da hankali, to magana ita fa ba ta da hankali. Na daɗe da sanin na haukace. Na daɗe da sanin na zuzuce a tattare da suna Abdulrashid.
It's okay, it's okay, ya isa. Rashida, tuna haka ciwo ne. Idan kina so ki warke, dan Allah ki bani dama. Ki bani dama a matsayina na likitanki. Kin ji, Rashida?
Kana ganin zan iya warkewa? Ciwo na fa ba irin wanda kuke tunani ba ne, amma ba ni da ƙwarewar da zan iya gamsar da ku.
Rashida, dan Allah ki sauƙaƙa ma zuciyarki aiki. Kada ki tilasta ta gurin gayyato abin da ba ta da masaniya a kai. Yin hakan wani aiki ne na daban da zai iya gayyato mata wani rashin lafiya.
Zai ci gaba da koya.
Good. Idan kika koya, za ki sauƙaƙa min aiki a matsayina na likitanki.
Me kake so in yi?
A Rashida, ina so ki bani dama in yi rayuwa a cikin tunaninki. Ina so ki bani dama in maye gurbin mafarkinki, in maye gurbin Abdulrashid da ya zamo lalura a wurinki.
Kar ka ci gaba da kalamanka, saboda ji nake kamar kana watsa min garwashi a ƙarƙashin zuciyata. Gani nake kamar kana ƙoƙarin mayar da ni mahaukaciya ne.
Shikenan. Na daina.
Ka gama?
Eh, na gama.
Ka gama alluran?
Eh, ita ma duka na gama.
Na gode. Na gode da saurare na da kake ina baka labarin wane ne Abdulrashid a rayuwata. Duk da na san a cikin labarin ana min kallon soki burutsu da rashin kan gado. Hello?
Me ya hana ki zuwa makaranta?
Na san dai ba test akai ko assignment ba.
Sai da su ne kaɗai kike da hujjar zuwa makaranta?
Ina nufin inda an yi ɗaya daga ciki ba maganan da zaki fara mun ba kenan, amma kai tsaye fa kika fara ko sallama baki min ba.
Kin san ina nema miki aminci ba sai idan za mu yi waya ba.
Amma kuma ai manzo Allah ya ce a dinga nema wa juna aminci a duk wata haɗuwa, ko?
Ai ba haɗuwa muka yi ba. Gara ni ba hello na ce ba, kai tsaye magana mai mahimmanci na ce.
Ke dai taurin kanki ya fi ƙarfinki.
Wallahi ban ɗan ji daɗi ba ne, amma gobe zan zo insha Allahu.
Allah ya sa dai ba ciwon naki ba ne na Abdulrashid.
Shi ba ciwo ba ne, shi magani ne a tare da ni. Rashinsa shi ne ciwon.
Ba magani ɗaya kaɗai yake warkar da ciwo ba, Rashida. Idan wannan maganin bai yi amfani ba, sai ki daure ki nema wani.
Amma kuma kowane ciwo akwai maganin da ya saba da shi. Idan har ciwo ya saba da magani, maganin nan ne kaɗai yake iya yin aiki. Ba ni da wani maganin ciwo na Badawiya sai Abdulrashid.
Ina yake to?
Ya yi nisa, ya yi nesa sosai tare da ni. Ƙanshin shi ya yi nesa da hancina, sautin muryan shi ya yi nesa da kunnuwana, amma kuma yana kusa da zuciyata a koda yaushe kuma a kowane lokaci.
Kenan babu ranar warkewa?
Na sha faɗa muku, jiran lokaci kawai nake, amma na tabbata ciwona zai warke.
Shi ne abin da nake sanar da ke cewa kina shiga hurumin da ba naki ba. Ni dai yanzu ba wannan maganar ba. Gobe Abdul zai zo makaranta, zai zo ya ɗauke mu. Zan so ku haɗu.
Zuwa gobe na tabbata zan iya zuwa makaranta. Kin ga idan na zo sai mu haɗu da shi wannan dai Abdul ɗin.
Shi ma ya gaji da sauraron labarinki. Ya gaji da jin cewa akwai wata makauniya a soyayya. Gwara ma wai in rayu da ke, wataƙila zan san yadda ake soyayya.
Ba soyayya nake yi ba, Badawiya.
Me kike yi to?
Hauka.
To wasu ai sun ce so shine hauka.
Wasu sun ce so hauka ne, wasu kuma sun Musa. Amma ni kuma na yadda so hauka ne wanda yake iya mulkan zuciya. So yana tattare da duk wani nau'i na ƙarfi, tasiri, iko, mulki da kuma isa a cikinsa. Mutuwa tana ɗaya daga cikin dangin so saboda babu siffan da baya ciki. Ba mu sani ba ne, amma da dama zukatanmu yana bauta wa so.
Idan na biye ki, za ki zayyano min menene so fiye da shafi 50. Ni dai duk abin da kika faɗa na yarda.
Ina ma yana nan, ina ma yana kusa da ni in sanar da shi irin wannan kalaman. Ina ma a ce yana raye in faɗa mishi yanzu na san menene so. Badawiya, da ana dawowa bayan mutuwa, da na dawo da Abdulrashid rayuwa saboda ya ga irin son da nake masa kuma ya tabbata.
Mu je ko?
So ya ma Rashida mummunan kamu. Soyayya ya dilmiyar da Rashida cikin tsananin kogin da babu tsayi wanda ba za ta iya fiddo da kanta ba.
Shi yasa ciwon ta yake kama da hauka, don ita da kanta tana cewa ba ta da hankali.
Na sani magungunan da nake bata yana da alaƙa da hakan. So da haka sai mun ci gaba da tarairayar zuciyarta da kuma ba ta kulawa. Idan ba haka ba, za ta iya kamuwa da ciwon zuciya ko kuma zuciyar ta buga baki ɗaya.
Shi yasa nake yaba maka, duk da dai ina tunanin kamar akwai wani abu a tattare da kai.
Ban gane me kake nufi ba.
Ina ganin kamar akwai so a tattare da kai.
Ba ka yi ƙarya ba, amma ya kamata ka gane wani irin so ne.
So kala-kala ne.
So yana da launuka kala-kala, yana da tarin launuka which is uncountable.
So kai wani irin so kake mata?
Ina mata wani irin so ne wanda na tabbatar da ba ta da riba. Na san ba zan taɓa samun abin da nake so ba. Sai dai kawai abin da na sani shine zan ci gaba da bata gudunmuwa da tarairaya kamar yadda nake mata. Ina samun farin ciki. Hakan zai zama tamkar tukwici ko kuma toshi na wato ainihin kulawar da nake bata.
Ka faɗa mata?
Ka san me kake faɗa? In baka wani misali?
Bani.
Idan gobara ta shiga rumbu, Ta tarar da hatsi, gero, masara, ta cinye duka, me yake ragewa?
Toka.
To haka zuciyar Rashida take a halin yanzu. Kawai abin da na sani shine zan ci gaba da son Rashida a haka. Wataƙila idan na yi sa'a hakan ya sa ta idan ta warke na zazzaga mata abin da yake cikin zuciyata.
Kana ganin yin shiru shine abin da ya dace?
To me ya dace?
Ka sanar da ita, domin hakan shine zai taya mu yaƙar wannan da ya yi kakatutu a zuciyanta ya hana ta sakat. Kaga yanzu dole ne mu ba wasu dama. Kai ma idan kana so sai ka kawo kanka. Amma fa ba roƙonka nake yi ba, a matsayina na abokinka ne nake gaya maka abin da ya dace.
Na ga alamun abokinka yana son Rashida sosai ko?
Ai ba alamu ba ne. Yana matuƙar son ta fiye da yadda kike tunani.
Ai kuwa da za ta amince, da mun samu sauƙi ta wannan ɓangaren. Don Kasim ya cika namijin da za a so shi.
Ai wannan ma kika gani, da kin ga yadda 'yan mata ke warwaso a kansa, wallahi za ki sha mamaki. Kin san wani abu? Hatta 'yan uwansa 'yan mata kowacce tana burin a ce shi ne ya zama mijinta. Kuma wani ikon Allah shi ne gaba ɗaya shi hankalin shi yana kan Rashida.
Amma an faɗa mata kuwa?
Kina ganin faɗa mata zai haifar da ɗa mai ido?
Eh to, me kake tunani?
Sai nake ganin cewa har idan aka sanar da ita, kulawa da take bashi za ta daina. Sannan zumunci ko alaƙar da take tsakaninsu za ta yanke. Kar ki manta ni da ke ne fa muka san abin da ke cikin zuciyar yarinyar nan.
To amma ai wani lokacin gwaji ne yake tabbatar da samuwar rabo. Idan har ba a gwada ba, ta ya za a yanke hukunci?
Sara.
Na'am oga.
Yana kun saki baki haka kuna ta kallo na ne.
Uncle, ina kwana?
Ko dai kun tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ana kana ta kallo na ne kamar wata baƙuwa.
A dole in kalle ki, saboda dai na san ba Rashida da na gani jiya ba ne. Saboda na ga kin canza.
To ai dama Rashidan jiya ba ni ba ce, wata ce can da ba, amma dama Rashida uncle ai haka take kullum cikin fara'a da faran-faran ko? Anti, baki dafa Irish ɗin da kika ce za ki dafa ba ne?
Sanda na dafa kina can kina bacci, yanzu kin taso za ki ce min wai ban dafa ba?
Shikenan, yanzu da daddare ni zan dafa.
Uwa, wai ne zai ci girkin ki? Jagwalgwalo kenan. Za ka ci kai girkin ta? Jagwalgwalo?
A'a to ba ke kika ce ban dafa ba kuma?
A'a, ba wanda zai zaki mai girki a gidan nan ya ci.
Uncle, ka ce ta bari in dafa.
A'a, Rashida, ni na isa in shiga tsakaninku? A'a, ba ruwana.
Sai na dafa.
Kun ga, idan na biye muku zan yi latti.
To uncle, ka jira ni mana, ba sai ka rage min hanya ba.
Ina za ki je?
Makaranta mana.
Har kin samu sauƙin da za ki iya zuwa makaranta?
Na warke mana sosai ma kuwa.
Idan har na jira ki zan yi latti, saboda na ajiye abokan kasuwanci suna nan suna jira na. So daga baya idan kin shirya, kiya tafi makaranta.
Ke da ba a gama miki allura ba, akwai sauran allura da zai zo yi miki fa yanzu.
Kin ga uncle da yake ya samu dalilin da zai tafi ya bar ni, har wani ma fara'a yake ƙara yi.
Idan kin tashi tafiya in kin shirya, idan Kasim ya zo sai ya kai ta. Ina ganin hakan zai fi ko?
To shikenan uncle, Allah ya tsare, sai ka dawo. Bye bye.
Sai na dawo ko?
Rashida.
Na'am likita.
Menene so?
So.
Eh, menene so?
Idan aka tambaye ni menene so, ina da amsar da zan ba da.
To, kamar ya? Menene ansa?
Daga cikin amsar da zan iya bayarwa shine so farin ciki ne. Irin farin cikin da nake samu a duk lokacin da nake tare da ke. So kwanciyar hankali ne. Irin kwanciyar hankalin da nake samu a duk lokacin da na tuna da ke. So shauƙi ne. Irin shauƙin da nake shiga a duk lokacin da nake tare da ke. Haka kuma shi so ɗin nan bege ne. Irin begen da nake yi lokacin da na tashi daga bacci. In taƙaice miki komai gabaki ɗaya, so ke ce so.
Menene so ko kuma me na fahimta a kan so?
Yauwa eh, menene so sannan kuma me kika fahimta akan so?
Na fahimta so rayuwa ce a dunƙule.
To amma a warware fa?
So wani tsibiri ne da ke kewaye da abubuwa da dama wanda ya haɗa da ƙauna, bege, tunani, shauƙi, sha'awa, sadaukarwa da kuma amincewa. Mutane da dama sun ba da misali a kan so. Malamai da dama sun ba da misali a kan so. Sai dai kuma duk da suka tattara fahimtarsu ta tsaya ne a kan so rai ne.
Ok. Shi so rai ne?
Ƙwarai kuwa, yana kamanceceniya da rai domin ba a iya gane siffansa. Kamar iska yake da ba a iya shaƙar launinsa, sai dai kowane jiki yana iya lasarsa kuma ya gane ya lasu. So yana da iko fiye da yunwa, ƙoshi, ruwa, wuta, iska da gani, domin yana iya ratsa kowane zuciya ya mulki iya son ransa.
A taƙaice dai so yana da tasirin da babu wani abu wanda ba zai iya mulka ba.
Ƙwarai kuwa, so yana haukatarwa, so yana sa mugun hali, kuma yana sa kyawun hali. So ya sha haɗa ƙasashe da dama faɗa, so ya sha sanadiyyar rasa rayuka da dama.
To amma menene maganinsa?
A biya masa buƙata.
To idan kuma an kasa biya masa buƙatar tasa, wani mataki yake ɗauka?
Ba shi da tausayi, ba shi da imani, hukunci yake yi daidai da yadda kowa sai ya gane ya yi hukunci.
Rashida, idan wani ya kamu da so, me ya kamata ya yi?
Ya zama jarumi wajen bayyana yana so, domin idan har bai bayyana ba, a haka zai ci gaba da hora shi.
To idan kuma ya furta amma ba a amsa masa ba fa?
Sai ya yi haƙuri.
To amma ai kin ce so bai san haƙuri ba.
Me yasa kake duk wa'innan magana?
Kowace magana tana zuwa daidai da lokacinta ne, daidai kuma da dacewarta. Amma wannan maganar tamu insha Allahu lokacinta yana zuwa.
Allah ya sa lokacin in ta zo ina da amsar da zan baka.
Ai kin gama bani amsa, kuma a wannan hali na fahimci cewa ke jaruma ce a ɓangaren soyayya.
Ni raguwa ce, domin ban ci gajiyar su ba, balantana in sha romon soyayya.
So da soyayya akwai bambanci ne?
So ne sunansa, aikatawa kuma soyayya.
Na gode da wannan darasi naki, kuma na ƙaru da ilimi sosai a ɓangaren soyayya.
Kar ka manta fa mun kusa ƙarasawa makaranta.
Haka ne ranki shi daɗe.
Gode, uncle.
Ki daina kira na da wannan sunan.
To kai ba uncle ɗina ba ne, menene laifi ina kira ka da haka?
Ke ba za ki kiyaye da wannan sunan ba?
Abokin uncle wane ne?
Kasim.
Menene laifi to ina kira ka da uncle?
To ke me laifin kin daina kira na da uncle?
Ni za ka fara banawa ansa.
A to kina bani umarni ne koko?
Ni ina baka umarni.
In ma umarni ke bada to bai shiga ba.
To me kake so in dinga kiranka?
Da wani suna ke kira na da?
Likita.
To yanzu suna ya miki nauyi a bakin da ba za ki kira ba?
Uncle dai ya fi daɗi.
Ni dai na wuce.
Na gode, uncle. Bye bye. Thank you, bye bye.
Bye bye.
Ƙawata!
Wallahi kin firgita ni.
Na firgita ki kuma. Allah ya sa wannan dai shine jirgin da zai ɗauke mana damuwar rashin Abdulrashid a tare da ke.
Wallahi kina da matsala.
Matsala kuma daga faɗan gaskiya ko in ce daga yin addu'a?
Mu ce.
Matsalan me kuma?
Ko sallama ba ki mun ba.
Ba sallama ba ne wajibi, amma amsawa kuma ai wajibi ne.
Amma kuma ai ba dole sai wajibin abu ake ba. Sallama dai ta dace ga dukkan musulmi. Kuma kamata ya dai mutum ya dinga abin da ya dace ba abin da bai dace ba ko?
To in dai sallama ne, salamu alaikum.
Ko kefa.
To ai baki amsa ni ba.
Au, wa alaikum assalam.
Yau kin makara baki zo da wuri ba. Gashi an gama lecture tun ƙarfe 2.
Kadda ki ce har an yi na safe.
Kin san Malam Ɗanladi baya wasa da ajin shi.
Haka ne.
Mu da ake ko sannan ku.
Ke farin cikin nan da na gani yau a fuskan ki, anya ba magana kuwa?
Akwai magana.
Bani in sha.
Mahmud ya kawo kuɗin aure na.
Dan Allah?
Wallahi. Ai ba ma kuɗin aure kaɗai ya kawo ba, har na baiko fa.
Gaskiya ƙawata na taya ki murna. Sai na ji dama ni ce.
Ni kaina da aka faɗa mun, ke ce wacce na kawo.
Yanzu kin ga dai tunda mun makara ajin safe mu je mu samu wuri mu zauna ta can ko?
Kai, ya kamata mu ɗan bi ta can mu samu wani abu mu siya ko?
Yunwa ke jiki.
Gaskiya.
A titi. Ƙawata. Amma wane irin farin ciki kika ji lokacin da kika samu labarin an kawo kuɗin ki ga burin ki ya kusa cika?
Ban san cewa idan burin mutum ya kusan cika ba, yana jin wani daɗi da farin ciki a zuciyar shi, sai jiya da na samu wannan labarin.
Cikar buri kamar samun nasara ne a rayuwa. Duk abin da mutum ya sa a rai a ƙarƙashin so burin shi ya kusa cika, ba ƙaramin farin ciki zai yi ba da wuya.
Wallahi ban san ina son Mahmud ba. Sai jiya da na tabbatar da cewa ya kawo kuɗin auren shi gidanmu. Ke da za a tara dukiyar duka duniya, a ce in zaɓa Mahmud ko dukiyar, Mahmud zan zaɓa.
Na ga wayarki kamar tana ƙara ko?
Mahmud ne.
Ɗauka mana.
Hello babe. Ya ma sunan wajen?
Ta ɗan bayan makaranta kusa da restaurant.
Muna ta nan bayan makaranta kusa da restaurant. Ok, sai ka zo.
Ba dai Mahmud ɗin ba ne zai zo.
Shi ne, da rabon yau dai sai kun haɗu.
Ki san menene? Gaba ɗaya a cikin samarin ƙawayena, Mahmud ɗinki kaɗai na yadda in haɗu da shi, saboda ba ma na son in ga wata soyayyar da za ta sa in dinga tunawa da Abdulrashid.
Yauwa, dama ina so in tambaye ki. Wane ne wannan wanda na gan ku tare da shi?
Abokin kawuna ne.
Abokin kawunki? Amma wata alaƙa ne a tsakaninku?
Kin ga kar ki fara wani lissafin ki da ba a gayyace ki ba dan Allah.
Da gaske na ga ya haɗu.
Yana da siffar da zai iya tsayawa a gaban kowace mace ya ganta ya ce yana so.
Yanzu ke ɗin har kina da daman da zaki yaba wani ɗa namiji bayan akwai baiko a kanki?
Ba ni nake yi wa kaina ba.
Me kike nufi?
Ina nufin ki bashi dama mana.
Kin gama cin abincin?
Kin san cewa shi zai zo ya ɗauke ma.
To ai na gane kamar baki shirya yin maganar da ta dace ne ba.
Da gaske nake yi. Don Allah ki bashi damar da za mu samu mai farin ciki kuma ke ma ki farin ciki a zuciyarki. Don Allah ki bashi dama.
Yanzu duk wannan farin cikin da nake yi bai isa ba, ina murmushi, ina karatu, ina walwala, ina fara'a.
Wallahi da ni da duk wanda muke zagaye da ke, mun san cewa kina farin ciki ne kawai saboda kar ki dinga nuna mana damuwarki, amma mun san cewa dole akwai abin da yake cikin zuciyarki. A ƙarƙashin zuciyarki akwai damuwa, akwai takaici, akwai baƙin ciki. Amma a fuskarki kina nunar mana da cewa wannan ba komai ba ne. Kada ki manta wannan babban horo ne kike ma kanki.
Kina so na dinga kuka ne? Kina so sai na nuna damuwar da take cikin zuciyata? Ko so kike ki dinga gani na cikin baƙin ciki, Badawiya?
Wallahi ba na so. Ba ni da ƙawar da ta wuce ki. Yadda na ɗauke ki, na ɗauke ki ne tamkar 'yar uwata ta jini. Me yasa zan so damuwarki?
To me yasa kike so in bayyana damuwan bayan kuma ina ƙoƙarin lulluɓe ta?
Wayewa ko lulluɓewa ba yana nufin tafiyarta ba ne. Ni so nake a samu dalilin da zai kore duk damuwanki na kukan zuci.
Badawiya, idan duk duniya za su taru a kaina, idan gaba ɗaya malaman asibiti za su taru a kaina don wani nema min magani, wallahi tallahi ba za a yi maganin damuwata ba, saboda ke ma kin san magani na guda ɗaya ne kuma shine Abdulrashid.
Babu abin da ba a musanya shi. Na tabbatar wannan ya dace da ki.
Idan har kina so ki ci gaba da kasancewa ƙawata kuma 'yar uwata, to kawai ki amshe ni a matsayin wadda ba za ta taɓa canzawa ba sai idan har Abdulrashid.
To yanzu ina Abdulrashid ɗin?
Baya nan. Ya mutu.
Hakan na nufin?
Hakan na nufin farin ciki na, jin daɗi na, murmushi na da kuma asalin walwalata sun riga sun mutu. Don haka kawai ku yi haƙuri ku ansa wanda nake muku, ko da ko fake ce, tafi babu.
An ce mun ke ce babbar ƙawar Rashida.
Eh, ni ce. Ni ce kama iya sani na.
Ni ne abokin uncle ɗinta.
Na sani, kai ne likitan da ke kula da lafiyarta. Na taɓa ganin ka sau biyu a gidan. Kuma kai ma ka gani.
Ok, amma dai ba zan iya tunawa ba. Amma dai tunda kin sani ba damuwa, da Allah aiki ne nake so ki mun.
Wani irin aiki?
Badawiya, na san kina son wato rayuwar ƙawarki ta dawo daidai.
Haka ne.
Good. So, kin san dai ba za ta taɓa warkewa ba in dai tana tafiya a haka.
Ban gane ba.
Tana rayuwa ne ƙarƙashin fake life. Tana rayuwa cikin kukan zuci, kuma tana so ta gamsar da mu kamar akwai murmushi a fuskarta, bayan kuma ba haka ba ne. Saboda haka rayuwar da take za ta iya rasa tunaninta a kodayaushe, za ta iya haukacewa, zuciyarta za ta iya bugawa, za ma ta iya rasa ranta a wannan halin da take ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu menene mafita?
Gaskiya, wato Badawiya, tun da nake ban taɓa son wata ƴa mace kamar Rashida ba.
So?
Ƙwarai kuwa. Gashi kuma dukkan wasu hanyoyi da ya kamata in bi na bayyana mata soyayyata ta toshe su. Na yi attempting ba adadi domin faɗa mata, amma hakan bai yiwu ba.
Amma menene alaƙar soyayyar da kake mata da kuma rashin lafiyarta?
Idan har ta amshi soyayyata, to zan samu damar shiga faifan zuciyarta domin yaƙar wannan tsohuwar soyayyar da take fama da shi na Abdulrashid. Saboda haka ina tabbatar miki Badawiya, idan har ta bani dama, wallahi ta samu, ta kama hanyar warkewa.
Dan Allah, ki yi ƙoƙari ki bani gudunmuwa gurin shawo kanta, ba dan ni ba ko dan shakuwar da ke tsakaninki da ita.
Badawiya! Badawiya, kin ga wanda nake gani kuwa?
Ina?
Gashi nan yana tahowa.
Na sani, wajen mu ya zo ai.
Kina nufin ke ma kin gan shi ba fatalwa ba ne?
Shine na ce miki wajen mu ya zo.
Ba dai har kun gaji da jirana ba ne kuka yanke shawarar tafiya?
Babe, wannan ita ce best friend ɗina. Rashida, wannan shine Mahmud wanda zan aura.
Wow, nice. Rashida, ya kike?
Dama kana raye?
Dama kin san ni ne?
Rashida, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rashida, Rashida, Rashida.
Hello? Ya ta farfado?
Har yanzu dai wallahi.
Har yanzu bata farfado ba? Subhanallah, subhanallah. Da Allah ku dan yi haƙuri, ku dan ƙara bani mintuna kaɗan, ga nan zuwa. Ga nan ina sauri sosai, ga zan zo insha Allah.
Okay, ba matsala, sai ka zo.
To insha Allah, ga nan sai na ƙara su. Allah ya ba ta lafiya. Yawa.
Ka zo?
Eh, amma yaya jikin nata kuma tana ina?
Tun ɗazu na fito. Ta farfaɗo amma har yanzu bata dawo cikin hayyacinta ba.
Amma an bata maganin da nace a bata?
Eh, an bata.
Ok.
Baka ji ba. Don Allah ka ƙara mai da hankali da kuma himma akan abin da kake yi, saboda na firgita yanayin halin da na ganta a ciki.
Insha Allah, kake da mu.
Hello? Kana ina?
Rashida. Rashida. Kina gani na? Rashida. Kina ji na? Kina gani na?
Assalamu alaikum. Ina take?
Jiki da sauƙi, na ruɗe, ban taɓa ganin ta irin wannan halin ba.
Amma ya yanayin jikin?
Ta farfado.
Ta farfado?
Ta farfado.
To tana ina yanzu?
Tana ciki.
Rashida. Ya jikin yanzu yake ji?
Na tabbata ka samu labarin abin da ya faru ko?
Ban samu wani labarin abin da ya faru ba. Faɗa min me ya faru.
Ko da na faɗa muku mahaukaciya za ku ɗauke ni.
Ba zan miki wannan fahimtar ba, babu kuma wanda zai miki wannan fahimtar. Kawai dai abin da nake so shine kar ki damu, faɗa min me ya faru, kuma sannan ke da waye lokacin da abin ya faru.
Ina Badawiya?
Dakata, ina za ki je?
Ina Badawiya tana nan, ina so in tambaye ta ne.
Tana waje.
Ya haka? Ina shi likitan yake?
Ina Badawiya?
Yanzu nan ta fita bata ce min komai ba.
Badawiya! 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 Ka san Badawiya? Eh, ita ka ganta ina take? Ina take?
Na ga ta fita ba da jimawa ba.
Badawiya!
Neman me kike mata ne wai? Yanzu kika tashi fa.
Anti, ina so in tambaye ta ne saboda na tabbata maganar da zan yanzu za a samu matsala idan har ban tabbatar da abin da nake faɗi ba.
Wani matsala?
Akan magana Abdulrashid ne.
Haba, haba, ni daman na san wannan abun yana da alaƙa da wannan mutumin. Shikenan ke ba zai baki ki rayuwa ki ba, ya gigita ki, ya gigita miki rayuwa gaba ɗaya.
Anti, da gaske ne, ko da a da ba kwa yarda, a yanzu dole za ku yarda da abin da nake faɗa. Na gode ma Allah ma ina da shaida.
Rashida, Rashida!
Anti, dan Allah, dan Annabi ki yarda da ni, ko da so ɗaya ne, dan Allah ki yarda da ni.
Ta ya kike so in yarda da ke? Ta ya kike so in yarda da abin da ba haka ba ne? Wannan ba so ba ne Rashida. Zai sake dulmiyar da ke ne kawai.
Yanzu anti, ke ma da nake kallon ki a matsayin mace za ki yarda da abin da nake faɗa? Ke ma ba za ki yarda da ni ba? Ba za ki yarda da magana ta ba? Wallahi tallahi anti, lafiya ta ƙalau.
Shikenan. Naji.
Yawa kin yarda? Anti, kawai dai kin faɗa ne ko?
Mu je ciki. Mu je. Mu je.
Kai, abu suka ce a littafi?
Ni na yarda da abin da kika faɗa, kuma tun kafin ma ki faɗa na yarda da me za ki faɗa.
Ka yarda?
Na yarda. Saboda na yarda da so gaskiya ne, yana iya sa komai. Sannan kuma na tabbatar ba za ki iya ƙirƙirar labari na ƙarya ki faɗa mana ba. Na san cewa duk abin da za ki faɗa mana, za ki faɗa mana iya gaskiyar ki ne.
Hankalina ya kwanta yanzu na samu wanda ya yarda da ni guda ɗaya.
To yanzu faɗa mana meye ainihin abin da ya saki a cikin wannan halin. Rashida, ki faɗa mana, kin ga na miki alƙawarin cewa duk abin da za ki faɗa mana, na yi miki alƙawari na yadda, kawai ki faɗa mana.
Zan faɗa. Ina so ne sai gani ga Badawiya saboda ta tabbatar min da abin da na faɗa haka ne ko ba haka ba ne.
Baki ji abin da Kasim ya faɗa ba? Ya tabbatar miki da cewa an yarda da abin da za ki faɗa.
Wataƙila kawai ya faɗa haka ne saboda kuna so ku san menene a raina. Uncle, ina so ku daina min kallon da kuke min matsayin mahaukaciya.
Waye yake miki wannan kallon?
Ana mun kawai da yanzu tun da na samu madogara, na samu hujja, kawai ku yi haƙuri ku jira idan Badawiya ta zo ko ma menene sai ku ji.
Rashida, daga kanki ki kalle ni.
Rashida.
Kin ga ba wani matsala, ba damuwa, Rashida, yi magana.
Hakan da kuke nunawa kawai kuna tabbatar min da kun amince ne ba don son ranku ba. To tun da na samu hujja, kawai ku yi haƙuri ku jira idan Badawiya ta zo ko ma menene ba sai ku ji ba.
To ni ban yadda ba.
Sara, menene haka?
Ai gwara a gaya mata gaskiya.
Kuma ba ku yadda ba, ko kun yadda ne?
Yanzu na ji daɗi, anti, da kika faɗa min gaskiya. Yanzu kawai a jira idan Badawiya ta zo, duk magana da zan yi ma sai in yi. Wait. Wait.
Ai da baki mata magana ba. Kana ganin ciwon nan zai iya ci gaba ne? Kamar yadda kuka tabbatar mana da ciwon zai iya shafan ƙwaƙwalwanta idan ya ci gaba?
No, ba za mu tabbatar da haka ba har sai mun gano me take so ko kuma abin da take son ta faɗa mana. Wannan shi ne zai tabbatar mana da me take nufi.
Amma faɗa mata da na yi ai kaman ba laifi ba ne ko?
Ba zai zama laifi ba, illa iyaka zai sauƙaƙa mata tunanin cewa muna mata kallon ta fara samun taɓin hankali, saboda haka gwamma ma da kika faɗa mata.
Ga wayana, bari mu kira Badawiya saboda in tabbatar muku da abin da nake faɗa.
Shikenan, kira ta.
Hello, Badawiya. Ki magana mana, ni ce na farfaɗo.
Tun da kin farfaɗo, alhamdulillah, sai an jima.
A'a, tsaya mana, ina so mu magana ne.
Menene?
Ina so za mu yi magana da ke ne.
Ba yau ba.
Sara ce ke magana.
Anti Sara.
Kin wuce ba mu san kin wuce ba. Tun da kuka zo da ita, ta dage lallai lallai tana so ta ganki. Sannan ba mu san wace magana ba ce. Don Allah ki taimaka ki bari mu haɗu yau.
Shikenan, gani nan zan dawo yanzu.
Yauwa, don Allah ki dawo. To, na gode.
Alhamdulillah, yau dai komai zai zo ƙarshe, zan tabbatar muku da ina da hankali da cikakken hankali.
Mu koma.
Me kika ce?
Mu koma.
Mu koma ina?
Gidan da muka baro.
Lafiya to me yake faruwa? Hope dai ba wani matsala ba ne ko?
A'a, ba komai, me ka gani?
Na ga yanayin ki baki ɗaya ya canza, ya nuna alamun kamar akwai abin da ke faruwa.
A'a, akwai magana ne. Ina tunanin Rashida ce ta farfaɗo. Tana son ta tabbatar musu da wata magana ne.
Ta farfaɗo kenan?
Eh, ai tun kafin ka dawo ɗauka ta, sai da na tabbatar da ta farfaɗo tukunna.
Ok, to shikenan, bari mu koma da.
Kai ina. Anya ba mu yi kuskure ba da za mu biye mu shirman wannan yarinyar?
Idan ba mu biye mata ba, so kake mu bijire mata? So kake mu ƙin abin da take so? Ai ba zai yiwu ba, dole mu dakata ta.
To amma kana ganin haka za mu ƙarar da lokacinmu mu biye mu shirmanta?
Kai kake kallo a shirme. Kuma abin da nake so ka sani shine a cikin wannan abin da muke mata kallon shirme za mu iya tarar da abubuwan amfani a cikinsu wanda wataƙila ya zamo sanadiyyar warkewarta. Mara lafiya irin wannan, yawan masa kallo na rashin lafiyar na dagula lafiyar tasa, kuma yana losing hope. Kuma dukkan mara lafiya idan ya kasance ya give up, to.
To shanyo kan wannan lalurar tasa za ta matuƙar ba da wahala.
Haka ne kam. Amma ka duba a kan ƙanƙanin abu take ta tayar da hankalinta.
Kai ne a gurin ka ƙarami, amma ba ƙaramin abu ne, babba ne. So daga kawai abun yi shine mu jira zuwan wannan yarinyar da ta kira, sai mu ji me yake faruwa.
A ya zama dole ai. Ya zama dole.
Wannan maganan zan ji daɗinta.
Na sani. Wannan magana za ki ji daɗinta kuma ita kika fi so fiye da kowace magana.
Eh mana. Anti, ina so ne a daina kallo na yadda kowa yake kallo na.
Allah sarki. Ana kallon ki ne a yadda ake kallon ki, saboda akwai lokacin da kika shafa watanni kina sambatu. Akwai lokacin da kika yi sati 2 ba kya cikin hayyacinki. Shi yasa in kika yi wani abu ko da daidai ne, mutane suke kallon sa a matsayin ba daidai ba.
Anti, mara hankali fa baya karatu. Babu darasin da yake ɓace min, sannan kuma babu wata rana da bana iya tunawa. To amma me yasa sai a iya magana Abdulrashid da zuciyata ne ba a yarda da ni?
Saboda ita ta saka ki a halin da kike ciki yanzu, a halin da muka sha wuya.
Anti, faɗa min ya aka yi aka kawo ni nan.
Ni ma kiran waya kawai na. Hello?
Anti Sara, Anti Sara.
Na'am.
Badawiya ce, Badawiya ƙawar Rashida.
Oh, na san ki. Ya aka yi, tana ina?
Ga ta nan ta faɗi, mun rasa yadda za mu yi, gaba ɗaya a ruɗe muke.
Ta faɗi? Subhanallahi, kuna ina?
Muna nan kusa da makaranta, muna ƙoƙarin kai ta asibiti ne.
No, kada ki kai ta. Kun san gidanmu ko? To kawai kiyo gida da ita.
Amma Anti Sara.
Kada ki damu, kiyo gida da ita da sauri don Allah. Ka kira Dr. Kasim. Ga ta can, ga Rashida can ta faɗi. Yanzu za su zo da ita gida. Na ce su taho gida. Ku zo da shi, ku zo don Allah, ku yi sauri, ku zo yanzu. To shikenan, sai kun zo. Tunda muka shigo da ke, ba mu daɗe ba ta wuce gida.
Kika ce ita da wani ta zo?
Ƙwarai kuwa. Ta ce min saurayinta ne wanda za ta aura, kuna tare gaba ɗayan ku kika yanke jiki kika faɗi.
Lissafi na yana kan daidai.
Wani lissafi?
Inda a ce daga ni sai Badawiya abin ya faru, na san ba lallai ku yadda da abin da zan faɗa ba. Amma ƙarin da aka samu na wani a gefe yana tabbatar min da lissafi na yana kan daidai.
To wani lissafi kenan?
Kuna ina ne? Ga baƙuwarku ta zo.
Amma shine za ki tafi ko ma jira ba za ki in farfaɗo in ganki ba?
Ban tafi ba sai da na tabbatar da kin farfaɗo tukunna. Ko yanzu ma na yi farin ciki saboda yanayin halin da kika shiga gaba ɗaya na tsorata.
Kin ga ina ta neman ki ne, akwai tambayan da nake so in miki saboda na tabbata ke kaɗai ce za ki iya ba su amsan da za su gamsu.
Haka ne, haka anti ta ce.
Mu nawa ne lokacin da abin ya faru?
Ban gane ba. Guri ne na mutane, muna da yawa mana.
Ina nufin mu nawa ne da muka san juna a gurin?
Mu biyu ne.
Daga baya kuma fa?
Sai muka zama mu uku.
Namiji ya zo gurin?
Eh.
To a kansa za mu yi magana.
A Sa za mu yi magana. Mahmud ne. Allah ya sa ba saninsa kika yi a wani siffa ba, saboda abin da nake ta fargaba kenan tun ɗazu.
Kin gani, ba Mahmud ɗinki nake magana ba. Ina magana Abdulrashid ɗina ne wanda ya zo, wanda lokacin da zan fita muka yi ido huɗu da shi na faɗi.
Na gane abin da kike so ki faɗa a kansa.
To shi ne Abdulrashid ɗina.
Rashida.
Unkul, wallahi Abdulrashid na gani. Na gansa da idona da zuciyata. Na kasa magana har sanda ya magana na ji muryarsa ya tayar min da hankali, sannan na faɗi ban ma sani ba.
Oh my God.
Badawiya, don Allah ki faɗa musu da gaske ne. Dama na san ba za su taɓa yadda da magana ta ba sai in ke kika faɗa musu.
Badawiya.
Na'am.
Kin ji abin da ta ce? Shin ta ga Abdulrashid?
Eh, na ji abin da ta ce, amma ni ban ga wani Abdulrashid ba.
To dama kai ma yaya za a yi ka yadda?
Me kuke nufi? Anti, me kike nufi? Badawiya, ki yi magana mana, ya za ki ba da gudunmawa a dinga ɗauka ta kamar mahaukaciya ne? Me yasa? Why?
Da gaske nake, ban ga wani Abdulrashid ba.
Wanda ya zo gurinki fa daidai lokacin da zan fita. Daidai lokacin da zan fita wanda ya zo gurinki muka haɗu da shi. Ban mai magana ba, yana yin magana na faɗi ban sani ba.
Wanda ya zo wajenmu har muka tsaya muka yi magana da shi?
Shi mana, shi ne Abdulrashid ɗina, shi ne Abdulrashid ɗina da nake baki labari. Shi ne Abdulrashid ɗin da nake baku labari.
To ai.
To ai me?
Wannan ba sunan shi Abdulrashid ba.
Na ji ko ma ba sunan shi Abdulrashid ba, ni na san Abdulrashid ne, ke menene sunan shi a gurinki?
Shi ne Mahmud ɗina, shi ne Mahmud ɗina wanda zan aura.
Subhanallahi.
Dankari.
Ta yaya za ki ce shi ne Mahmud ɗinki? Anya kin gane wanda nake magana a kai kuwa?
To ke dama baki taɓa nuna mata hoton shi ba ne? Ke dama baki san shi ba?
Ban taɓa nuna mata shi ba. Na killace shi ne. Hasali ma ko ƙawayena ban taɓa nuna musu shi ba. Dama yau wannan shine ranar da ya kamata in nuna mata shi, kuma da na ga ta gan shi sai ta yanke jiki ta faɗi.
Lallai tunani biyu ya zo a raina.
Na sani, tunani na farko tabbatar da haukata ko? Ko ba haka kike nufi a fuskarki ba, a zuciyanki na tabbata haka kike nufi. Kuma ni wallahi Abdulrashid na gani, kuma wallahi ba gizo ya mun ba, shi ne.
Shi ne wannan?
Wallahi shi ne, Anti, wallahi Abdul ne, shi ne. Ko a cikin gawawwaki dubu na ga Abdulrashid zan gane shi. Ko babu kai, ko babu fuska, ko da iya gangan jikin shi na gani, na tabbatar da wannan Abdul ne. Balle kuma muryarsa da ta daɗe tana min sarewa a cikin kunnuwana. Balle idanuwansa da suka shayar da ni shauki. Balle fuskarsa da ta sa ni farin cikin da ba zan taɓa mantawa a rayuwata ba.
Ki dai sake dubawa. Wataƙila ba shi ba ne, kar ya zo zuciyarki ne ta baki cewa shi ne. Don wannan shi sunansa Mahmud.
Ko ma dai menene sunansa, wannan shi ne Abdul.
Kai, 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 kai.
Ina da yadda za a yi. Ina tunanin akwai yadda za a yi domin a gano wannan mafitas.
Na san tunanin da kake yi. So kana tunanin mu haɗu da wannan mutumin, in ya so Rashida sai ta warware mana wannan matsala.
Shi kenan, shi kenan ma hakan ya fi. Amma kafin nan ina zuwa.
Haba, ni Na gaji wallahi. Tun ɗazu abu ɗaya? Abu ɗaya tun ɗazu? Haba, na gaji wallahi. Wallahi na gaji. Dakta, wai dan Allah ba wani alluran ko wani abu da za ka yi mata ne ta yi bacci mu samu sauƙi mu huta mu ma.
To idan aka yi mata allura yau, aka yi mata gobe, jibi fa?
Haba dan Allah, dear. Me kake so to a yi mata in ba a yi mata alluran ba mu ma mu samu sauƙi mu huta?
Yanzu tunda an tabbatar mata ta ce ba shi ba ne, to ku bari ta tabbatar da kanta. Idan ta gani da kanta sai ta yarda.
Exactly.
Dama na san baka mutu ba. Na san wannan hoton da na aje, na san zai yi ma amfani. Na san kana raye, Abdul.
Badawiya, yanzu za ki iya kira mana shi, za mu iya ganin shi?
Gaskiya ba zai samu zuwa ba, saboda yau ne yake kai mahaifiyarsa asibiti. Wannan dalilin ne ya sa har ya ɗauki hutu, har ya iya amsa kiran da na yi masa.
Na so a ce mun wuni tare, kamar yadda muka daɗe ba mu sami isasshen lokaci irin wannan ba.
Ka ɗauka wannan shine lokacin da Allah ya bamu iko, domin mu yi aiki akan abin da Allah ya bamu iko muke yi.
Haka ne, daɗina da wannan matattawa akwai tawakkali da kuma tsoron Allah.
To ai kai ka koya min.
Duk da ni na koya miki, amma yanzu kin fi ni ai. Shikenan, ina so ki gaishe ta, saboda ni ma ya kamata in samu lokaci mu zauna da mama. Don a irin wannan lokacin tana da buƙatar a riƙa ɗebe mata kewa, musamman a cikin wannan yanayi da take ciki.
Haka ne, idan ka gama sai mu yi waya.
To shikenan, sai mu haɗu da daddaren ko?
Okay, sir.
To yanzu ya za mu gan shi?
Dole yana gida, saboda wannan dalilin ne ya sa ya kawo ni ya wuce.
Kalla ki gani, shi ne ko?
Kai?
Dama na sani, na sani Abdulrashid na gani shi ne.
Mu gani, mu ga waya. Shi ne wanda kuka haɗu yau ɗin?
Shi ne. Shi ne Mahmud wanda zan aura.
Akwai kama sosai wanda zai iya kaiwa matsayin 'yan biyu kamar Hassan da Usaini.
To gaskiya za ta iya yiwuwa, amma ni gaskiya ban sani ba.
Ba 'yan biyu ba ne, ba 'yan biyu ba ne, wannan Abdulrashid ɗina ne, shi na gani.
Ya kike da tabbas akan haka?
Na san shi kwatankwacin yadda Bafullatani ya san sandan da yake kiwon shanayensa. Na san shi fiye da yadda baki ya san hannu a yayin cin abinci. Na san shi kamar yadda damisa ta san yaranta a dokan daji. Abdulrashid ne.
Amma me mataki na gaba?
Badawiya ya kamata ta kira mana shi domin mu ji inda za mu haɗu da shi.
Ƙwarai kuwa.
To.
Kiran da na ce maka ɗazu an yi min ne a kansa.
Na ce miki akwai matsala ko?
Ana so ne a ganka. Muna so ne ka ba mu time.
Matsalar ta shafe ki?
Har da kai ma.
Mu haɗu daga yanzu zuwa kowane lokaci.
A ina?
Mu haɗu a area restaurant ɗin nan da kuka je.
Ok, sai mun zo.
Bari ni ma na fita. To, mu yi sallah sai mu tafi ko?
Ƙawata, Allah ya sa dai ban hargitsa ki ba ko?
Ba ki hargitsa ni ba, saboda ina da tabbacin abin da na faɗa haka ne. Amma baki taɓa bani labarin yadda kuka rayu da Abdulrashid ba.
Ai baki taɓa tambaya ba, ko kuma in ce duk ma wanda zai tambaya hana shi ya tambaye ni ake.
Ana hanawa ne saboda ana tunanin hakan shine sanadiyar rashin lafiyarki. Kada a tono miki abin da zai zo ya yi farautar lafiyarki.
Haka ne, amma kuma wannan abin da ya faru yau ya tuno min da hoton alaƙar da muka yi da Abdulrashid, har ma da haɗuwata da shi ta farko.
To ba ni labari.
Alhaji Abubakar Gangare shi ne mahaifina. Mu mazauna Jos ne. A can ne primary school ina da secondary school. Mahaifina ya min alƙawarin in dai na gama secondary school sakamako na ya kyau zai siya min wayan da nake so. Kuma dama dokan gidanmu ne ba za ka riƙe waya ba har sai ka gama secondary school. Da na gama farin ciki guda biyu na yi. Na farko sakamako na ya kyau, na biyu kuma na sabuwar wayata. A ranar da aka bani waya, a ranar na hau Facebook ɗina da na jima da buɗewa amma bana amfani da shi saboda sai da wayar aro. Yanzu da na mallaka tawa kai tsaye na shiga Facebook na yi leƙe-leƙe da zagaye-zagaye tare da tabbatarwa da lallai zan yi chat. Amma ban leƙa Messenger ba, na bar shi sai da daddare. A ranar wuni na yi ina kiraye-kirayen wayar abokan karatuna waɗanda na tabbatar musu da ana siya min waya zan kira su mu haɗe a WhatsApp. Hello Aliya.
Tun fara na kika ce zaki kira ni, amma shiru. Kin san dai bamu gama maganar malamin nan ba ko? Ko kin amshi takardar ne?
Na sani na amsa, ni yanzu dai kin ga ba wannan lokacin ba ne, kar daɗi kuma ya shigo ya ga ina waya, kawai mu haɗe a chat.
To ai sai da na fara miki magana a WhatsApp na ji shiru sannan na kira ki.
Wallahi haka ne, ban hau ba tun ɗazu, tun da na gama ciccika abubuwa kawai sai na tafi Messenger. Amma yanzun nan zan shiga sai in duba.
Kina mace zaki damu da Messenger? In dai mazan Facebook ne sai sun ƙure ki, dan kaɗan ne masu hankali a cikinsu.
Kin ga, ni dai ban faɗa ba, zan duba dai yanzu in gani. Yanzu kin san me, in muka kashe wayan ki fara adding ɗina a group ɗin class ɗinmu ko?
Ok, ba matsala.
Ok to. Na daɗe ina jiran irin wannan rana, ashe za ta zo. A'a, wannan kuma ya sani ne?
Na san ki mana, sanin da ke kanki ba ki yi wa kanki ba. Idan baki da labari, to yau rana ta farko na baki ilimin hakan. Ba godiya zaki ba. Ai kawai biya zaki. Baki san ni ba, amma kin amshi saƙon da na turo. Tun da har kika amsa, na tabbata wannan ne karo na farko da kika fara ganin haka. To lallai sai kin biya. Da na yi me? Allah ya sa baki tattara ni kin cusa a cikin tarin samarin da kika taɓa yi ba. Ai ko in dai haka ne, kin daɗe kina zaluntar maza. Da kika kasa bari wani cikin dandazon mayun maza miliyoyi da ke zagaye da ke, a kasa samun wanda zai mallaki zuciyar kyakkyawa kamar ki. Yau na fara saninki, yanzu da muke magana. I will try to be serious next time. Ki zaɓi na ɗauka, ki goge na gogewa. Da alamu kina da wayo. Zan ji daɗin hira da ke. In tambaye ki mana.
Idan kun idar da sallah, ku zo mu je, uncle ɗinku na jiran ku.
Har na fara jin daɗin labarin nan. Amma ya kuka yi, sannan me ya tambaye ki?
Ki tashi mu je, kar a jira mu. Idan mun je mota zan ƙarasa miki labarin.
Amma dan Allah tsaya ki ji. Ki daure ki faɗa min, ko da iya nan ne.
Mun ci gaba da waya da shi, mun ci gaba da chatting. Har ya zo gidanmu. Zuwa gidanmu da ya nemi muka fahimci juna ni da shi.
Rashida, kin san addu'ar da nake yi?
Sai ka faɗa.
Addu'a nake ina cewa Allah ya ƙaro yawan turawa waɗanda suke ƙirƙiran irin su Facebook da Instagram.
To amma me yasa?
Saboda maza ire-ire na su yi gam da katar da samun sanadiyar farin ciki kamar yadda na same ki.
To idan kuma ka je can ka hango wata fa?
Tab, abin da nake so ki gane shine duk namijin da ya yi gamo da kyakkyawar mace mai hankali, mai natsuwa irinki, ba na jin akwai wata mace da za ta iya ɗaukar hankalinsa. Ƙwarai kuwa. Rashida.
Na'am.
Kin san wani abu?
Sai ka faɗi.
To tattaro hankalinki ga baki ɗaya ki kawo su wajena ki gani. Ina matuƙar ƙaunar ki.
Ni ma ina ƙaunar ka.
Ba na jin cewa wannan hawayen naki zai iya dakatar da ni daga aikata abin da nake ganin ya dace, tun da dai ke haka kika zaɓa.
Allah ka yi haƙuri.
Ki bar haƙurinki. Ba na buƙatar ki a rayuwata, tun da dai har kika iya zaɓen wani a kaina. Ba komai. Zan tafi kuma ba zan sake dawowa ba, kar ki sake nema na ke ba ko.
Idan ka tafi baka tsaya ka fahimce ni ba, kar ka sake dawowa rayuwata.
Shi kuskure inda ya aka yi, to ai yafiya. Zama na tare shi.
Mun yi soyayya sosai, sai dai ƙaddarar da ke cikin soyayyarmu shine kullum faɗa muke. Ƙaramin abu ke kawo mana yamutsi, gashi kuma yana da ciwon zuciya. A ranar da daddare aka kira ni, aka ce min ciwon zuciyar shi ya kashe shi. In dai sai irin halin da zan shiga a sanadiyyar haka ko? Zan gani ne kamar cewa ni ce.
Za ki ga kamar ke ce kika yi sanadiyarsa. Hakan zai ci gaba da kawo ma ruhinki farmaki.
Mu tafi ko?
To ai sai mu tafi. Ina ne ya ce za mu haɗu?
Restaurant ɗin da muka je da Rashida.
Na ƙosa na sake ganinsa. Na ƙosa na tabbatar muku da cewa Abdulrashid ne. Na ƙosa na faɗa muku abin da nake faɗa muku da gaske ne, ba wasa ba ne.
Me yasa kike tunanin cewa shi ne? Ki bari mu je a gan shi mana.
Ke ma dai kin san shiriri ta irin na Rashida. Yanzu dai mu je mu tabbatar da abin da muke son tabbatarwa.
Je kawai. Su ne?
Su ne kuma.
To ɗauka mana.
To ai na ga muna tare suna kirana.
Ya ai shi ne yasa na ce ka ɗauka ɗin, saboda kamar akwai dalili.
Hello, wai kin san kin kira waya kuwa?
Eh, na sani. Kuma kar ku fito.
Mu tsaya.
Ya kirawo waya ya ce zai zo gida ya same mu. Kuma kar ku taho.
To shikenan, ga mu nan dawowa. Mu koma ciki, waya kira waya.
Kiran waya kuma? To me ke nufi kenan?
Sai mun je za mu ji ai.
To mu je?
Rashida.
Na'am.
Karki mai da mu ƙananan yara. Karki mai da mu ba mu san me muke ba. Karki mai da mu mahaukata. Kin sa a kira wannan bawan Allah. So abin da nake so in ja miki kunne ko in gaya miki shine, idan har ya shigo muka tabbatar da cewa ba shi ba ne, ko kin ƙi ko kin so sai kin haƙura.
Uncle, kama daina jin a ranka ba shi ba ne, shi ne.
Idan ba shi ba ne fa?
Kuma daina jin a ranku ba shi ba ne, ni na riga na ji a raina shi ne, Abdulrashid ne, shi ne.
Shi kuskure inda ya aka yi to ai yafiya.
Ok, ka zo?
Ina za ki je? Dawo ki zauna.
Wai da zan je in taro shi ne ko?
Ke kika gayyato shi?
Dawo ki zauna, kuma ki zauna.
Sai ki shigo da shi.
Shi kuskure inda ya aka yi to ai yafiya. Zama na tare shi ne ya fi kara ai shariya. Inda da so ai da fifi baya ai tariya. Hankali ya gushe, hankali ke nemo
To ya? Mu je ko?
A'a, mu tafi kawai, ba za ka shiga ba.
Ba zan shiga ba. Me ya faru kuma?
Na ce maka mu je kawai, ba za ka shiga ba.
Ko in ce masa dai mu tafi ne kamar yadda ni tunani.
Soyayya idan ta yi dashe, ƙiyayya ba ta tushe. Na dawo gare ki, na dawo gare ki, na dawo gare ki, na dawo gare ki. Neman gafara a so ba laifi ne ba, in ana son ka kaso ba hauka ne ba.
Badawiya, me yake faruwa ne? Ba dai cewa suka yi kice sanadiyar faduwar ƙawar nan take ba?
A'a, ba haka suka ce ba.
Ƙara samun bayani zaki. Me suka ce? Me ya faru da har haƙƙi buƙata ta in zo in ba da shaida da gaggawa?
Ina so in tambaye ka ne.
Ina jinki.
Ku nawa ne a gidanku?
Me ya kawo wannan tambayan kuma?
Ina nufin a wajen mama, kana da ɗan uwa ko wasu haka?
A'a, ba ni da kowa, ni kaɗai ne mahaifiyata ta haife ni. Amma me ya kawo wannan maganar?
Ba komai fa.
Badawiya, wai me yake faruwa ne?
Ba komai fa.
Ko dai dama ke ce kika kira ni saboda kawai kina so in zo ki gani?
Mu je ciki.
Anya lafiya kuwa, Badawiya?
Ka yi haƙuri, ka amsa min tambayar da Allah da zan maka. Ka taɓa zuwa wata jiha ka daɗe?
Kamar wani irin daɗewa?
Ina nufin kamar shekara ɗaya haka ba tare da ka zo Kaduna ba.
A'a, gaskiya tun da mahaifiyata ta haife ni ban taɓa zuwa wani wuri na yi wata ɗaya ba ma, balantana shekara.
Alhamdulillah. Mu je?
Babu inda zan je. Ina zan je ma bayan na tada tambayoyi fal a cikin maganganunki? Wa me yake faruwa ne? Me ya kawo su?
Ka zo mu je ka ji a ciki.
Suna da alaƙa da zuwan da na yi ne?
Ƙwarai kuwa, amma ka cire mun fargaba. Ba na shakku a kanka.
Menene haɗa ni da ƙawartaki? Ko ta faɗa miki cewa na taɓa yi mata wani abu na rashin kyautawa?
Ba haka ba ne, mu je don Allah.
Babu inda zan je har sai kin sanar da ni me yake faruwa. Me yake faruwa ne wai?
Ina za ki?
Ba ta da haƙuri fa. Ba ta da haƙuri.
Su ma ɗin ne na ji su shiru tun ɗazu, suna can yanzu haka suna magana tare.
Wa ya faɗa miki? Kika sani lokacin da ta fita ma da suka yi waya ma bai ƙaraso ba.
Oh, ni Saratu. To ina ruwanki da maganan ma, amma maganan ma suke yi.
To ai su ma ɗin ne duk maganan da za su yi su shigo ciki su yi mana, sun je can su tsaya su biyu a waje suna tattaunawa.
Tsoro kike ji ka a ce suna tattauna maganar soyayya ce ko?
Kinga, Rashida, ki yi haƙuri dan Allah dan Annabi za su shigo.
Don Allah ka taimake ni ka zo mu shiga, saboda kar a ce na sauya wani abu ko kuma na gyara wani abun da ba haka ba.
Kin gaba da wuya. Faɗa min kawai zaki. Wai menene suka ce ya faru?
Kana ji?
Ina jinki.
Cewa ta yi kun yi soyayya, har akwai alkawari ma a tsakaninku.
Ni?
Eh.
Soyayya?
Eh, haka ta ce, har akwai alkawarin aure ma a tsakaninku.
Ita ce ta ce haka?
Eh, ita ce.
To me kika ce mata? Ba ki faɗa mata abin da ke tsakanina da ke ba ne?
Ta sani. Dalilin da ya sa kenan ta suma, saboda a tattare da ita akwai tashin hankali.
Danƙari.
Don Allah tunda na faɗa maka ka zo mu shiga.
Badawiya, da Allah ki ɗan sake faɗa min. Me ta ce?
Cewa ta yi kun yi soyayya. Kai ne masoyinta wanda kuka yi alkawarin aure a tsakaninku kai da ita.
Ba ni ba ne!
Ba kai ba ne?
Ba ni ba ne.
A'a da Allah, malam, ka gane wacce ake magana akai kuwa?
Na san wacce ake magana, amma ita kuma ban san me take nufi ba. Ni kawai na san ta ne a iya yau. Na je wajen budurwata wacce zan aura. To muna haɗa ido da ita kawai sai ta faɗi.
To kai kana nufin wannan shi ne ganin da ka fara mata na farko, ko da irin wata ƙasa haka ko wani gari da ba garin nan ba, ba ka taɓa ganin ta ba?
Gaskiya ni ban taɓa ganin ta ba. Kuma ko da na taɓa ganin ta ba zan iya tunawa ba.
Abdulrashid.
Ba sunana ba ne wannan. Wannan ita ce Badawiya. Masoyiyata ce, ita ce wacce zan aura. Yanzu haka iyaye sun riga sun shiga cikin maganar. Mun kai kimanin shekara 2 tare da ita. Yanzu ne dai Allah ya tabbatar da abin zai faru. Haka ne ko?
Haka ne. Na ga ta wani ruɗe ne. Yanayin da nake ji a raina, hakan ya tabbatar min da cewa akwai wani abu a ƙasa. Shi yasa na kira ka ka zo don a tantance hakan.
To in haka ne ina ganin an riga an gama warware komai. Domin ni gaskiya wallahi ni ban san ta ba.
Rantsewa fa kake yi, Abdul.
Ƙwarai kuwa, saboda shi ne kawai abin da na sani.
Ban yarda ba. Sai dai idan akwai wani abu a ranka.
Ko kuma dai dan saboda laifin da na aikata maka ne?
Ni ban san dukan waɗannan abubuwan da ke ambata ba. Ban san me ke cewa ba.
Ka sani, Abdul.
Rashida.
Anti, kina jin shi fa. Yanzu ke dan Allah baki ga kamanni ba? No, baki gane Abdul ba?
Gaskiya duk da yau sau biyu na taɓa ganin shi, amma sun yi kama sosai.
Anti, wallahi ba kama ba ne. Abdul ne, shi ne.
To amma in shi ne, me zai sa ya ce miki ba shi ba ne?
Dole sai dai akwai wani abu. Dan Allah, dan Annabi ka yi haƙuri, Abdul. Ka yi haƙuri duk laifin da na taɓa aikata maka. Dan Allah ka tuna alaƙarmu, ka tuna da rayuwarmu dan Allah.
Neman gafara a so ba laifi ne ba, in ana son ka kaso.
Wallahi shi ne.
Ina lallaɓa ki, ina dogare ki.
Ta ɗauki tsawon lokaci tana magana akan Abdulrashid, wanda take cewa Abdul. A sanadiyarsa ta kamu da rashin lafiya. A sanadiyarsa ta shiga wani yanayi wanda ba mu taɓa tunanin ma za ta tashi ba. Muna ta neman mafita. Muna ta neman hanyar da za mu bi domin mu sama ma yarinyar nan magani. Mu kaɗai muka san irin wahalar da muke sha. Sannan mu kaɗai muka san halin da wannan baiwa Allah ta shiga sanadiyyar soyayyar wannan bawan Allah. Sannan mu kaɗai muka san irin ɗawainiyar da muke yi babu dare babu rana. Haka ne?
Wannan gaskiya ne. Yarinyar nan ba ta da matsala da iyayenta, ba ta da matsala da kowa. Amma babu wani abu da soyayya bai damalmala a cikin rayuwarta ba.
Soyayya idan ta yi dashe, ƙiyayya ba ta tushe. Na dawo gare.
Idan har za a tambaye ni wace ce masoyiya, kai tsaye ba tare da wani fargaba ba, babu sunan da zan kama sai na wannan baiwar Allah.
Tabbas ni ne cikakken shida, saboda ni ne likitan da nake ɗawainiya da ita, ni ne na san halin da take ciki.
Yanzu me kuke so na yi? Me kuke so na yi daga ɓangare na?
Wannan baiwa Allah ba ta taɓa nuna mana ko ta kawo mana wani wanda take so ba. Sannan a cikin littafin rayuwarta babu wani falle guda ɗaya da ta taɓa nunawa a matsayin wanda take so sai kai. Kuma da ka zo ta sake tabbatar mana da cewa lalle kai ne. Bawan Allah, idan har kai ne, don girman Allah, don Allah, in har kai ne.
Ba ma shi ba ne.
To ai mu muna fatan haka, mu ba ma fatan ma a ce shi ɗin ne.
Ki yi haƙuri, Badawiya, ba burinmu mu hoton ɗinki ba. Mafita muke nema.
Mafita, anti? Me yasa kuke son ku ƙona ni? Me yasa kuke so ku tura ni a rafin da zan kasa kuɓutar da rayuwata? Mijina ne fa wanda zan aura.
Shi yasa nake baki haƙuri ai. Ba mu yi haka don mu raba ki da shi ba. Mun yi haka ne domin mu tabbatar da abin da muke so.
Ba ma shi ba ne, tunda ya ce muku ba shi ba ne, ku ƙyale mu mana.
Ni suke so su ji na yi magana, kuma ba ni ba ne, ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba. Wannan amsar ita ce na faɗa tun farko, kuma ina kanta, kuma ita ce zan ci gaba da faɗa. Mu je Badawiya, za mu iya tafiya ko?
Za ka iya tafiya, amma ina tabbatar maka idan har kai ne ka ɓoye mana ka ce ba kai ba ne, so ka cutar da mu kuma za ka ga sakayya.
Na yadda, na san muhimmancin ɗan adam, na san muhimmancin rai, kuma na san darajar zuciya, saboda haka ba zan taɓa cutar da ita ba.
Na dawo gare ki, ki bani dama, dan kina da kirki, ni na sallama.
Uncle, ba dai barin shi kuka ya tafi ba. Anti, Abdul ne fa shi ne.
Shi kuskure inda ya aka yi to ai yafiya. Zama na tare shi ne ya fi.
Tafiya za ka yi?
Ra'ayi shariya.
Rashida.
Don Allah, don Annabi ki ce ya tsaya. Don Allah ki ce ya tsaya.
Na ɗauka kawaici da jin kunya zai sa ki nadamar abin da kika aikata, amma kuma gashi babu hakan ko kaɗan a fuskanki.
Ba haka ba ne. Ki yi haƙuri. Wallahi.
Ki tuna yadda na ɗauke ki, kuma ki tuna yadda na ɗauke shi. Kin manta lokacin da kika zo kina bani labarin neman saurayinki da kike yi? A lokacin sai nike jin kwatankwacin idan da ni ce hakan ya faru, ina tunanin zan iya mutuwa ma. Sai gashi ashe ke ce zaki min yankan baya?
Badawiya, ina so ki fahimce ni, wallahi tallahi Abdulrashid ne. Kawai kunyanki yake ji, wasa yake mun, na fa san shi. Na mai sanin da ba kowa ya san shi ba. Abdulrashid.
Ni fa ba sunana kenan ba. Ya kamata ki gane haka. Ki rufa ma kanki asiri. Ki hutar da kanki kuma mu ma ki hutar da mu.
Saboda laifin da na yi maka ɗin nan ne ko? Shi yasa kake kora ni ta wannan hanya? Dan Allah, dan Annabi ka taimake ni ka dawo daidai. Ka san ina son ka, kuma ka san kai kaɗai ne alƙawarin rayuwa da shi. Kuma ka san.
Tunda na lura baki da mutunci, baki da kunya, to ina so ki sani cewa wallahi zan gyara miki zamanki daidai da abin da kike shirin aikatawa. Baya son ki, ba shi bane. To idan ma shi ne, yanzu ni yake so, kuma shi ne wanda zan aura. Nan da wata 2 ko 3, wanda ya kai kuɗin auren shi gidanmu, wanda kuma ya gani yana so, ko da a ce shi ne. Da a ce ke yake so, ba zai taba kai kuɗin shi wajen ya aure wata Badawiya ba. Ya ka tsaya?
Wallahi tallahi ba inda zaka je. In kashe ni ma zaka yi, sai dai ka kashe ni. Dama ai ka riga ka kashe ni, me ya rage? Me ya rage? Ka riga ka gama da rayuwata. Abdul, wai yaushe zaka nuna min kai ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mu je.
Mu je ina?
Dan Allah mu je, Mahmud.
Anya kuwa Badawiya baki fara buce gona da iri ba kuwa?
Gona da iri fa kake cewa.
Wai mai yarinyar nan ta miki? Wani zunubi ta aikata da ya kai girman nan da kina gani faɗuwa ta fa, amma kuma kina ƙoƙari ki hana ni in je gurinta?
Kana so ka bani mamaki fa, kaman kana son ka tabbatar min da wani abu da zuciyana take ayyana mun.
Duk abin da zuciyarki ta ayyana ke ya shafa, bai shafe ni ba, tunda ba ni na ayyana ba. Abin da nake gaya miki zancen gaskiya ne, kuma maganar gaskiya wallahi baki kyauta ba.
Menene ne na rashin kyautawa? Bana so ka fita, ina son ka fita harkar yarinyar nan.
Ba zan iya ba, ba zan iya haƙuri da ina ganin mutum a halin da yake buƙatar ceto in kasa taimaka masa ba.
In zuba musu idanu? Kana ganin suna son su raba ni da abin da nake so? Su raba ni da mallaki na? Har yanzu kalamunka sun kasa samun mahalli a cikin zuciyana. Don Allah, ka fahimtar da ni tukunna.
Haka ɗan adam ya kamata ya zama. Kin mare ta bata miki komai ba. Yanzu kuma kina gani ta faɗi ta suma, kin hana kuma mu je mu cece ta.
Kana nufin ban yi daidai a marin da na yi mata ba kenan?
Me yasa zaki ba daidai ba in ce kin yi daidai? Tsoron ki nake ji?
Wai, me yasa ka ce haka?
Kawai saboda ba daidai ba ne.
Kenan ita ba ta yi laifi ba?
Ba ta yi ba. Waye ya gaya miki cewa masoyi yana laifi a mafarkin horon so? Waye ya faɗa miki aikin so da hidimar so ana samun laifi? Waye ya gaya miki cewa masoyi ba majinyaci ba ne da yake buƙatar lallami da kuma lallashi?
Ni ba masoyiyar ba ce?
Ita ce kaɗai wannan siffar ke tare da ita?
Ke babu wanda ya mare ki, kuma babu wanda ya hana a cece ki a lokacin da kika faɗi.
In zuba idanu wata tana cewa kai ne take so, kai ne warakar ciwonta, kai ne madubinta, kai ne tsanin da za ta hau zuwa farin cikinta? Hakan kana nufin ba duka bane da yafi wanda na mata? To wallahi wannan kalamun da ta faɗa maka ya fi a sa wuƙa a cikin wuta a mun tsane a tsakiyar bayana. Sannan kuma ya fi a sa kibiya a cikin wuta a dinga caccaka min ita a sassan jikina. A cikin nan akwai dalilai da yawa wanda ba zai sa in iya jurewa wata ta dinga faɗa maka abin da ta ga dama ba. Ko an faɗa maka a cikin raina babu mahallin inda kishi yake rayuwa ne?
Ba haka nake nufi ba. Ina nufin babu kyau ki yi amfani da yanayin da mutum yake ciki kuma ke ki ƙara masa. Kin san hukuncin mari a shari'ance? Kin san hukuncin mutum yana cikin wani halin neman taimako ka kasa taimakonsa? Ki fito mu je mu duba halin da suke ciki, mu bi bayansu. Ina za ki je?
Idan har ka ce sai na je, to sai dai ka tafi kai kaɗai, ni dai ba zan je ba.
Ki bari mu tafi.
Dama ba tare muka zo ba, tunda har ka zaɓi Rashida, ba na buƙatar tafiya da kai a mota.
Saboda me?
Saboda ba zan iya dannewa ba. Sannan kuma ba zan iya faɗa maka abin da bai dace ba.
Ki yi haƙuri ki fahimce ni. Ina so na nuna miki daidai ne, ba wai na goyi bayan wata ba ne.
Baka da kalmar da zaka faɗa min a yanzu, saboda baka shirya da in fahimci hakan ba.
Badawiya, idan kika tafi, kin canza wa magana ta manufa. Ba zan yi farin ciki da haka ba, kamar yadda ba zan bi ki ba.
Dama baka shirya ba.
Badawiya! Badawiya! Badawiya!
Neman gafara a so ba laifi ne ba, in ana son ka kaso ba hauka ne ba. Ina lallaɓa ki, ina dogare ki.
Anti, ban ma ji shigowanki ba.
Ai ba za ki ji shigowata ba. Kina can kina ta tunani. Hankalinki kwata-kwata baya jikinki.
Ai na riga na yarda, na manta komai, anti.
Ban yarda ba. Kada ki ajiye abin da ke ranki, saboda na tabbata zai cutar da ke. Kada ki ajiye shi a ranki, ki fito ki yi magana.
Ya ce ba shi ba ne, don haka babu yadda zan yi. Wataƙila ya daina sona ne, wataƙila kuma, wataƙila
Wataƙila me?
Wataƙila an masa gargaɗi akan ya rabu da ni zai iya rasa rayuwarsa. Wataƙila ba ni da rabo ne. Zan yi ƙoƙari zan koya ma kaina gujewa hakan. Don
Ki yi kuka, ki yi kuka, ki fitar da abin da ke ranki.
Na dawo gare ki, ki bani dama, dan kina da kirki, ni na sallama.
Albishirinki.
Goro.
Anti, mayar da ni. Saboda me? Ki tsaya mana.
Ba na buƙatar roƙon da kuke mishi. Ban san irin roƙon da kuke mishi har ya zo gurin nan ba, kuma ni na riga da na haƙura.
Ba ki haƙura ba, kuma ko da kina jin cewa kin haƙura, ni yanzu ne nake jin cewa ba zan taɓa iya haƙura da ke.
Na dawo gare ki, ki bani dama dan kina da kirki.
Tsaya, miji. Miji.
Na dawo gare ki, na dawo gare ki.
Amma tuntuni ka san kai ne Abdul, baka amsa min ba sai da ka wahalar da zuciyata.
Ba shi ba ne, ɗan uwansa ne, ni ce nan mahaifiyarsa.
To alhamdulillah, tun lokacin da wannan abun ya same ki, da shi aka yi hidimar kai ki asibiti, kuma da shi aka yi ta hidima yana ta ɗawainiya don ganin ciwon kin samu lafiya. A satin nan suka koma Jos domin tabbatar mana da wani abu da suka zo da shi.
Ya so ki, kuma ya yarda lallai ke ce matar da ya kamata a ce ya aura. Ƙawarki kuma ta yi la'akari da kina buƙatar taimakon gaggawa.
Ta yaya zan yarda ba da wuya ta ban min shi? Kuma ka ce ba kai ba ne Abdul, ta yaya?
Ba shi ba ne, ‘yan biyu ne wajen haihuwarsu. Ƙawata wacce take a matsayin mahaifiyar shi kuma matar aminin mahaifin shi, rana ɗaya muka haihu da ita, ta rasa ɗanta. Sai mijina ya ɗauki Usaini ya bata saboda maganan ‘yan uwa. Suka sa mishi Abdul, mu kuma muka sa wa Hassan Mahmud. Ina fatan ko haka na tsaya, kin fahimci komai.
Kin so ɗan uwana matuƙa, sai ga shi kashi mutuwa ta ɗauke shi a lokacin da bai kamata a ce ya mutu ba. Ya bar rayuwarki cikin wani yanayi wanda kika zamo kamar wadda aka shanya a igiya. Na yi alƙawari cewa zan maye gurbin ɗan uwana. Wataƙila ladan hakan zai iya zuwa kabarinsa.
Ba zan iya ba. Ba zan karɓe shi ba. Ba zan karɓe ka ba saboda ƙawata.
Da yardata da kuma amincewata.
Ƙawata, na daɗe ina kwaɗayin in ga soyayya ta gaskiya da amana a idon masoya. Sai ga shi wannan soyayyar na ganta a tattare da Mahmud. Abin da na daɗe kuma nake mafarkin shi, yau sai gashi na gani da idona. Shi yasa ni mu kaina adalci, kuma na miki adalci, ne mu Mahmud adalci. Saboda haka, na amince miki da ki aure Mahmud, ni kuma zan aure Dr. Kasim.
Da Allah da gaske?
Na dawo gare ki, ki bani dama dan kina da kirki, ni na sallama. Na dawo gare ki, na dawo gare ki. Shi kuskure inda ya aka yi, to ai yafiya. Zama na tare shi ne ya fi kara ai shariya. Inda da so ai da fifi, baya ai tariya. Hankali ya gushe, hankali ke nemo shi. Soyayya idan ta yi dashe, ƙiyayya ba.
Gare ki, na dawo gare ki, na dawo gare ki. Neman gafara so ba laifi ne ba, ana son ka kaso ba hauka ne ba. Ina lallaba ki, ina dawo gare ki, in kika so sana aiki ba wani mamaki. Na dawo, na dawo, na dawo, na dawo, na dawo gare ki, na dawo gare.